له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما. Muna gode wa Allah, muna neman taimakonsa da agajinsa, wanda Allah ta'ala ya shiryar shi ne cikakken shiryayye, wanda Allah ta'ala ya batar ba wanda ya sai shiryar da shi. Kamar yadda muka yi alkawarin za mu gabata tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata, to insha Allah za mu yi ainihin muƙaddimar karatu insha Allah yanzu a bisa ga abin da ya sawwaka. Daga bisani ko daga baya insha Allah ta'ala karatu zai biyo baya. A gaskiya ilimin tafsirin Alƙur'ani mai girma ilimi ne mai girma ƙwarai da gaske, domin shi Alƙur'ani babu abin da yake sama da shi. Isa Imamu Shafi yake cewa: kullul ulum suwa alqur'ani mashgala illa alhadith wa ilm alfiqh fi ad-din. Al-ilm ma kana fihi qala haddathana wa ma suwa dhalika waswas ash-shayatin. Imam Shafi yake cewa al-ilm kullu ilm kullu ulum, dukkan ilimi suwa alqur'an, in dai ka ɗauke Qur'ani mashgala kawai shirme ne da shagala ne kawai, illa alhadis, sai dai ilimin hadisi, wa ilmin fiqh fi din, da kuma ilimin fiqh. Ke cewa al-ilmu ma kana fihi qala haddathana, shine abin da aka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko qala Allah ta'ala. Yace wa ma suwa zalika waswasu shayatin, duk abin da ba Qur'ani ko hadisi ba ko ilimin fiqh, to waswasin shaytan ne, shirme ne kai, ko me shi, ko me shi, ko ilimin larabci ne, in dai ba kana ne sare dan ka taimaka addini ba, dan ka fahimci addini ba. To wannan dalili yasa da muka yi alƙawarin za mu tafsirin Alƙur'ani mai girma, ba mu ainihin bar abin karaza ba, sai ya zama cewa mun koma gida mun zauna mun yi nazari mun yi bincike. A gaskiyar hakika idan za ka tafsirin Alƙur'ani mai girma, ka ce za ka ɗauki littafin wani malami ƙwaya ɗaya, ka ce ga littafi wane ya rubuta, bari ɗauki littafin nan in je ne yawa al'umma tafsirin Ƙur'ani da shi, to gaskiya za ku yi da ɓarna. Ɓarna ba? Eh, za ka yi ɓarna, saboda dukkan wasu wani malami da ainihin yi littafin tafsiri a baya, ka iya samun kurakurai a cikin littafinsa. Ba komai ne yake zama daidai a cikin littafin tafsiri ba. Manzo Allah ne kai baya kuskure, manzo Allah ne baya kuskure, amma duk wanda manzon Allah bai kan yi kuskure. Saboda haka ne ma yasa akwai tafsirai da yawa waɗanda bai cancanta ba ga wanda bai da miza ta ilimi zai iya bambance abu mai kyau ne ko mara kyau ne ba. Idan za ka iya bambance wannan abin mai kyau ne, wannan mara kyau ne a cikin littafi, to shi za ka yi tafsirin Alƙur'ani. Idan ba ka da wannan ilimin da za ka iya zuwa ka fayyace abu, ka gane cewa wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne, to ka yi tafsirin Alƙur'ani mai girma. Saboda a cikin marubuta da suke rubutu akan harkar addini sun kasu gida uku. Akwai wanda yake rubutu saboda shi kawai ɗan kasuwa ne, yana rubutu ne kawai ba ruwansa, duk abin da ya samu zai rubuta ne kawai, da abin da yake barna da abin da bai tabbata ba zai rubuta. Amma akwai wanda zai rubutu, akwai kuma wanda zai rubutun sira ko wani abu, zai yi rubutu ne daidai abin da ya dace da mazhabarsa, abin da ya imani da shi. Misali, idan ka ɗauki Rafida, Shi'a kenan, Rafida, idan za su yi rubutu, za su yi rubutu ne irin abin da ya dace da ra'ayinsu. Kun gane ko? Mutum zai yi rubutu ne amma wanda ya ce da ra'ayinsa, da ra'ayinsa. Akwai kuma wanda yake rubutu shi kuma mai ilimi ne, shi ko yana ƙoƙarin zaƙulo gaskiya ne, ba ruwansa. Gaskiyar nan shin ta mai daɗi, ba ta mai daɗi ba, ta shafi aƙidarsa, ba ta shafi aƙidarsa ba, ba ruwansa. Ko zai abin da ya tabbata gaskiya ne zai faɗa. Akwai wanda ba ruwansa da wannan, ina fata fahimta da kyau. Don haka Akwai tafsirai da yawa, ko in ce littafai da yawa waɗanda na tafsiri ne, amma mutum ya taƙaita da su gaskiya zai koyi da barna. Ina fata an fahimta da kyau. Saboda ba kowa ne yake rubuta abin da ke daidai ba. Misali yanzu akwai Ƙwarɗabi a cikin tafsiri a Ahkamul Qur'an, akwai Ahkamul Qur'an na Ibn Arabi, akwai Al-Asas fi Tafsir na Sa'id Hawa. Tun ga Sa'id Hawa marubuci ne, amma kuma yana da littafin tafsiri, komai rubutawa zai. Idan ka ɗauki wayannan kamar Ƙwarɗabi da Ibn Arabi, za ka samu a cikin tafsiransu akwai matsaloli da suka shafi sifat na sifofin Allah. Sai su ce misali Allah ya ce Allah yana da hannu, sai su ce Allah bai da hannu. Na ba ta fita da kyau. Al misali Allah ma aya da Allah inda Allah ke cewa walau taqawwal alaina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين.
Allah yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqabil la akhadna min bil yamin. Allah yake cewa zai kama annabi ta hannun dama. Kaga Allah sai yana da hannun dama kenan ko? To sai su ce a Allah bai da hannun dama, bai da hannu. Domin ka ce Allah yana da hannu, ka siffanta shi ne da dan adam. An gane ko? To irin wa'annan abubuwan to sai suna kore siffan Allah, sai Allah yana ji, shi kai Allah ya ce sami'un alshi mai ji, shi a Allah ya ji ba dan yana ji ba, Allah yana gani ba dan yana gani ba. Saboda su ce a ai idan ka ce Allah yana gani ko Allah yana ji, ka fitar da dan adam. Haka suke cewa. To amma abin da yake mazhabi na Ahlus sunna shine eh Allah yana gani, eh Allah yana ji, eh Allah yana da hannu, eh Allah yana da hannu, amma me ya hannu yake ki yadda ya dace da shi, yana da wani abu mai suna hannu wanda ya dace da Allah. Irin naka ne? A'a. Irin nawa ne? A'a. Ina fata mun fahimta da kyau. Eh Allah yana da hannu, amma irin wanda ya dace da shi, wani abu ne hannun dace da shi, amma ka ce Allah bai da hannu, wani ka kare ta Qur'ani ne. Ina fata mun fahimta da kyau. To akwai irin tafsir, akwai irin tafan tafsirai wanda sun mi suna da irin wannan ɓangaren. Misali yanzu ka ɗauki, sukan ɗauka cewa a cikin Ƙur'ani akwai majazi, majazi ne ba ƙiƙi ba ne ba, akwai abu sunan majazi ne. Majazi shi ne a ce kaza kaza ne, ka ce a ba kaza kaza ake nufi ba, haka ake nufi, to ya zama majazi kenan. Ina fata an fahimta da kyau. To yasa aka samu wasu cikin malamai sun ma kore majazi gaba ɗaya, su ce ba wani abu majazi, duk abin da yake kawai a Qur'ani haƙiƙi ne, ba majazi. Kawai in Allah ce yana da hannu, kawai ba za ka ce kaza ake nufi ba. Ina fata an fahimta da kyau. Amma za ka iya samu, aka iya samun wasu malama suna ganin cewa a Qur'ani da wani Qur'ani ba wani abu majazi a Larabci, kamar Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, suna cewa ba wani abu majazi, komai kawai in gashi haka yake kawai, domin ba a san Laraba asali suna amfani da wani abu majazi ba. Ina fata an fahimta da kyau. An gane ko? Saboda haka to akwai irin wayannan tafsiran wayanda ya kamata mutum shi yana da miza da zai iya bambance abu mai kyau da mara kyau. Kana ka ɗauko tafsirin wani, ka ɗauko tafsirin wani, ka haɗa abin da yake daidai a ɗauka, abin da ya kuskure ajiya wannan malamin kayansa. Ina fata an fahimta da kyau. Ina fata an fahimta da kyau. An gane ko? Saboda haka sannan misali yanzu kada tafsirin Zamakhshari, yana da wani tafsiri da yi, duk surar da ya buɗe sai ya kawo hadisan ƙarya da da'ifai masu rauni ƙwarai da gaske, da su zai buɗe ta, zai buɗe wannan surar. Haka ma zai rufe wannan surar. Shi yasa wannan malamin Ibn Hajar Ibn Tafi al-Kashshaf ya bibiye shi duk inda ya kai sai da ya rusa su. Ina fata an fita da kyau. To dan haka wanda zai tafsiri yana buƙatar ne ya ce ya samu kayan karatu, sannan kuma yana ilimin da zai fahimci karatu. Kana tauhidi, kana da aqida. Ina fata an fahimta da kyau. Akwai a cikin irin wayannan tafsiran, misali yanzu za ka samu a cikin littafin tafsiri an kawo wata kissa ko wani labari wanda wannan labarin ko wannan hadisin ƙarya ne, ba haka ba ne ba. Kuma shi a cikin tafsirinsa bai ce wannan hadisin bai inganta ba ko wannan kissa ba ta inganta ba. Kai kawai ka zo ka karanta, ka je ka karanta mutane.
Sai su tayi da guba, jiya ta da guba a cikin al'umma. Ku ɗauki Ibn Kasir. Ibn Kasir shi ne littafin da ya shahara, ya shahara, kowa ya san sa, kowa Ibn Kasir, Ibn Kasir. A Ibn Kasir yanzu ka ɗauki Ibn Kasir, akwai hadisai rututu maudu'ai da ifai wanda ba su inganta ba, sannan akwai kissohi da labarai wanda ba su inganta ba. Kaga kenan, amma mutum ba sai zo ce da Ibn Kasir zai tafsiri, kaga wannan kuskure ne. Ina fata an fahimta da kyau. Misali yanzu wanda zai tafsirin Alqur'ani sai Ibn Kasir, to bai gamsar da shi ba. Akwai Ibn Kasir, akwai Muktasar Ibn Kasir, akwai Sahihu Tafsir Ibn Kasir. Bayan Ibn Kasir ya zo ya wuce, ya yi littafinsa, sai ya samu wani ya iktisarinsa kamar mujallaji uku. Bayan ya wuce ya samu malami, shi ma ya zo yi Sahihu Tafsir Ibn Kasir. Duk abin da suke cikin na Ibn Kasir na hadisan da su inganta ba ko labarin da su inganta ba, Isra'iliya, duk ya cire su. Ina ba ta fahimta da kyau. Wanda shine wanda zo da shi a hannuna, Sahihu Tafsir Ibn Kasir. Akwai, ina ba ta fahimta da kyau. Don haka kaga kenan me yana mutum yana buƙatar mai bincike. Misali, zan ba ku misali wata kissa. Akwai wata kissa take yawo a cikin littafan tafsiri. Dan ka duba cikin tafsirin Baghawi ya kawo ta filla filla. Wannan wata kissa ce da take bayani akan a cikin, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan aka sauka mai da Qur'ani, idan aka saukar da Qur'ani, zai je wajen manya-manyan kafaran Makka, sai ya ce musu, "Qur'ani ya sauka, shin kuna buƙatar in karanta muku?" In suka ce eh, sai manzon Allah ya zauna ya karanta musu Qur'ani. Ina fata mai da kyau. To lokacin da aka saukar da wannan najmi idha hawa, ma dalla sahibakum wa ma ghawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahayin yuha, allamahu shadidul quwa, har inda yake cewa afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata as-salisata al-ukhra. Lokacin da Allah ya ce, lokacin da manzon Allah ke, lokacin da ake sauka da manzon Allah ke karanta kafaran Makka wa manata as-salisata al-ukhra, sai shaidan sai cillowa manzon Allah wasu ayoyi wanda manzon Allah bai san da su ba. To manzon Allah sai ya faɗa a kafaran Makka wannan ayoyar. Da lokacin da manzon Allah ya ce afara'aytum Lata wal Uzza, kun ga wannan Lata da Uzza wa manata da manata, wannan gunkin nan na uku su, tilkal gharani ula, wayannan su ne gharani, gumaka madaukaka, wa inna shafa'atuhunna la turtaja. Sai ne tilla wazan Allah, wai kun ga waɗannan gumakan na kula da Uzza ɗin nan da mata na ukun su, su ne manya-manyan gumaka waɗanda mu ma muke fatar su cece mu. To wannan kissa, yayin da manzon Allah ya karanta Quraisha wannan sura, shi manzon Allah a fara'aitu lakal Uzza wa lasatul ukhra, yana ya tsaya, sai idan ya cillo masa wai wannan aya, da ya cillo su wannan aya ta kun wannan gumakan mu muna fatan su cece mu, tunda kun ga ai a lokacin mutanen Makka suna bautawa wannan gumakan ne ko? To sai ya zama cewa da Quraishawa suka ji manzon Allah ya faɗi wannan gumakan nasu da alkhairi, suka yi farin ciki. Manzon Allah ya tafi cikin ya cire cikin karatunsa, yana kan yana ci har ya je ƙarshen wannan jami, yana zuwa manzon Allah sai faɗi ya yi sujjada, su ma kafin Maka su ma suka yi sujjada. Ina ba ta an fahimta da kyau. Aka ce iya mutum biyu ne ba su sujjada ba. Akwai na ce Alwalid bin Mugiratu, wanda ya dattiya ne, da kuma Sa'id bin As, ibn As shi ma dattija ne, ya sa ɗebo ƙasa wai sai sujjada kan ƙasa. Kaga kenan ne yanzu an yi maja da manzon Allah da wa da kafaran Makka, inda manzon Allah ya ambaci mai kuma kansu da alkhairi. Aka ce a cikin masallacin ba wanda bai nasu sujjada ba. To daga nan sai mutane suke ringa yaɗa cewa manzon Allah ya ambaci gumakansu da alkhairi. Saboda haka akwai waɗanda suka tafi ƙasar Sham, ba sa nan, ba sa garin Madina, ina ba ƙasar Habasha shi zai farko, saboda me? Matsanta musu da ake akan addini, ba sa so abin ya faru. Su shi ƙwarai sha da manzon Allah kanta wannan aya suka yi farin ciki, suna cewa yau Muhammadu ya ambaci gumakanmu da alkhairi. Don haka Dama ai dama mun yadda Allah ne mai kashewa, Allah ne mai rayawa, Allah ne mai azabtawa. To su wayanda suke ƙasar Habasha, da suka ji abin da ya faru a Makka, su ya kafaran Makka sun musulunta gaba ɗaya, sai suka ɗauka kayan su gaba ɗaya suka taho ina? Suka taho Makka. Shi kuma manzon Allah bayan ya faɗi wannan wai aya, wai ya faɗi wannan ayar, shi dan ya cillo masa, su mutanen Makka sun yi murna, suna murna. To da yamma tai sai Jibril ya zo wajen manzon Allah ya ce da shi, ya kai Muhammadu, me kai haka? Yau ka biya ayar, ka biya mutane ayar da ba Allah bai sauka maka ba, Allah bai biya ma ita ba, ba daga Allah take ba. Manzo Allah sai da mata lulluɓe shi ya daga cikin damuwa, sai tsoron me, sai manzo Allah ya tsoro mai tsanani. To yayin da su kuma wa'ancan Habashi suka dawo, suka tosa su gida, ai cewa mutanen Madina sun musulunta, da suka zo musu samu sabanin labari, shi kuma manzon Allah sai ya koma wai sai ya soke waccan ayoyin da ya kawo na gumakan can. Wancan dalilin ne ya sa su kuma kafar Maka sai suka damu akan cewa manzon Allah ya an sauka masa da aya, kuma yanzu ya rushe abin da ya faɗa. To wannan kisar kana duba cikin tafsirin Bagawi za a gata, Ibn Hisham ya kawo ta cikin sira ɗinsa. To amma me a ciki kuskuren shine a cikin yanzu misali an samu wani malamin Ahlus sunna da ya hau mambari, wai kuma ke karanto wannan kissar, kuma har ya kai ka aya ƙwarai ce ayi wannan surar ta yi kanta. To kaga wannan surar, wannan kissa gaba ta ƙarya ce. To mun kalli kissa gaba ɗayanta tana rushe abin da aka kawo manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Domin shi kansa Bagawi da ya kawo wannan bayan ka kawo kissan nan, sai ce cewa ta yaya manzon Allah zai yi kuskure har Allah ya bar shi dan yi kuskure, yayi nasara akan sa ya kuskure, bayan manzon Allah tsararre ne akan lamarin addini? Manzon Allah ba a isa wani abu ya ƙara wani abu gare ya kan addini ba, dai akan shi rayuwarsa. Misali da haka manzon Allah sai yi komai, manzon Allah sai yi bai san ma yayi ba. Hadisin yana cikin Bukhari. To amma kuma me akwai duk akan abin shafa lamarin addini, manzon Allah dai yake isar da shi. Ina ba ta fahimta da kyau. To kaga kenan wannan a zahiri wannan ayar ta ci karo ne da abin da Allah ya faɗa akan zai tsare shi daga sharrin mutane da aljanu. Ibn Kasir ma yayin da ya kawo wannan kissa a cikin tafsir Ibn Kasir ɗinsa, sai ya tambaya yake cewa summa sa'ala hahuna su'ulan, sai ya tambaya ya ce Bagawi sai ya tambaya ana yake cewa kaifa waqa'a misla hadha ma al-asbat madumatan lillahi ta'ala? Ya za a yi manzon Allah ce yayi wannan ayar bayan Allah ya tsaye daga Allah a ce ya faɗi wannan abin? Ina fata an fahimta da kyau. To kaga a cikin wannan kissar akwai ne, akwai tufka da warwara. Domin tufka da warwara nan shine Allah yana cewa walau taqawwala alaina ba la qawla arama mai Allah yake cewa
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين.
Ci gaba. To Allah yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawi, da manzon Allah zai kirkira wata aya ya ce da gare mu ne ko ba da gare mu din ba ne ba, Allah ya ce wala akadna minhu bil yamin, da mun damki manzon Allah da hannun dama, da mun damki manzon Allah hannun, sun malaka ana min mutum, da mun yanke masa lakarsa, wannan jiji take kai take sarrafa jini a cikin jikin ɗan adam zuwa zuciya, to Allah ma sai mun yanke ta. To dan Allah, wanda Allah ya faɗa a kansa, ta yaya za a ce wannan abin ya faru a kansa? Haka abu ne wanda ba su yi ba. Sannan Allah yana cewa a cikin Qur'ani wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Allah yake cewa wa ma yantiqu anil hawa, manzon Allah baya taɓa son zuciya, in huwa illa wahayin yuha, sai abin da aka mai wahayi a kansa. To kun ga a nan a lokacin da ka danganta manzon Allah wannan qissatul gara kace qissatul ne, qissatul garani, wai kissar gumaka. To idan ka ɗauki wannan kissar a matsayin kissa ta inganta cewa manzon Allah ya zo ya kanta Qur'ani, shedan ya cillo masa wasu ayoyi, kun ga waɗannan gumakan madaukaka kuma muna fata su cece mu. To kaga kenan kuma nan Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya faɗin san zuciya, in huwa illa wahayin yuha, sai Allah kai wahayi daga sama.
Manzo Allah ko ijtihadi yayi, akan saukar da aya a ce wannan ijtihadin ba daidai ba ne ba. Manzo Allah akan iya saukar masa da aya, a zo manzo Allah akan yi mai tambaya, ya ba da amsa ce ayi kaza. Da ba kuma manzo Allah sai soke mata wasa, saboda Allah ne ya sauka mai da aya cewa wannan abin ba haka ba ne ba. Ijtihadi kenan. Misali, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani mai tambaya ya ce, ya manzon Allah, idan na je jihadi domin ɗaukar kalmar Allah, lokacin da na je jihadin nan ban juya da baya ba, ina gaba dai gaba dai, aka kashe na nan, me ba kuma ta? Sai manzon Allah yake cewa an gafarta ma zunubanka gaba ɗaya, ka samu aljanna. Wancan ce mai habbashi, manzo Allah ce habbashi an yafe maka, habbashi mutane suke banka an yafe. Wancan har ya je da tafi, sai manzon Allah ce dawo, me ma ka ce? Ya ce cewa dai idan an kashe ni a filin jihadi ina gaba dai gaba dai, ban ja da baya na gudu ba, me hukunci na? Ya ce eh, an gafarta ma zanubanka, amma ban da bashi. Ya ce mala'ika Jibril ne ya gaya min yanzu. Manzo Allah ne ya soke abin da faɗa ko? Saboda me? Ijtihadi, an gasa wannan ga yadda yake, banda bashi haƙƙin mutane Allah ba zai yi ba. To amma kaga lokacin da kace wannan ayar, kace wani ka faɗi wacce kissar kace ta tabbata a cikin wannan jami, kamar ka ce manzo Allah ya san zuciya ne. Ina fata an fahimta da kyau. Sannan Allah ma yana cewa Qur'ani, walaula an sabbatnaka azramma.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Allah yake cewa ba da bar mun tabbatar da kai akan gaskiya ba, mun kare ka, to wallallai kan haƙiƙa da yayi kusa da karkata zuwa gare su. Kaga Allah shi ya kare manzon Allah. To tunda Allah ya kare manzon Allah, to ta yaya manzon Allah zai faɗi wancan ayoyin? Shedan ya cillo sai faɗi, Allah bai kare shi ba. Kaga wannan ma akwai me? Akwai tuka da wara. Duk hadisan da ake rawaitowa kan wannan kissa ƙarya ne, ƙarya ne, ba wani hadisi da ya inganta kanta, ko dai munqadi ko mursal. Kuma Allah ma yana cewa inna alaina jam'ahu.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Allah yake cewa inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu ne za mu tattara Qur'anin, biya ma shi, sa ka riƙe shi a cikin zuciyarka, sannan kuma an biya Qur'ani ka biya. Haka Allah zai biya, kuma Allah zai ka Qur'ani, kare ne Qur'ani. Lokacin da kace wancan abin ya faru, kamar ka rushe ne Qur'ani ne. Ina fata fahimta da kyau. Kuma kana rushe Qur'ani ne. Da haka wacce kisa ta bata inganta ba da wannan aya. Ina fata fahimta da kyau. Amma idan kana son cikakken bayani mai faɗi mai kyau, ka je kan littafin da yake ce wancan littafin na Albani, sunan littafin Nasabal Majanik da Nasabi Qisatul Gharaniq, tankokin yaƙi domin tunkarar ƙisar Garanik. A cikin ƙisar yawa, a cikin littafin yawa ƙisar kaca-kaca, da kuma littafin ɗalibansa shi ma da ba sai littafi sanan Dala'il Tahqiq da Ibtal Qisatul Gharaniq Ruwayatan wa Diraya. Ina fata mata da kyau. Ali bin Hassan bin Ali bin Abdul Hamid ya littafi. To dan haka wannan kissa bata inganta ba. To dan haka duk wanda zai je tafsirin Alqur'ani mai girma, to yana buƙatar kayan aiki gaskiya. Ka dole kana buƙatar ilimin hadisi, ilimin hadisi mai kyau, sannan za ka iya bambance kissar da za ka iya faɗa mutane a cikin Isra'iliya, domin Isra'iliya ba kowanne ake faɗa su ba. Kissar bani Isra'ila, Isra'ila sun kasu kaso uku. Akwai kaso na farko wanda manzan wa'anda ya halatta in ka ji ka faɗa, maharamun ne ka ce ka ƙarya ne. Akwai kuma wa'anda haramun ne ma kwa labarin su domin sun saba Qur'ani da hadisi. Akwai wa'anda kuma sun Qur'ani da hadisi ya goya musu baya, wani ya halatta ka faɗe su. Ina fata fahimta da kyau. Da haka yanzu duk wani tafsirin Alƙur'ani mai girma na buƙatar ne kayan aiki, ina buƙatar kayan aiki, kayan karatu. Misali yanzu akwai littattafan da suka fi kusa ya kamata ka neme su. Akwai Sahihu Tafsir Ibn Kasir wanda na gaya muku, wannan na ukun kenan, ba wancan biyun na baya ba. Sannan za ka yi samun wancan tafsir al-Baghawi, shi ma zai taimaka maka. Sannan tafsir al-Khashab na Ibn Hajar zai taimaka maka. Sannan kuma akwai al-Adwa al-Bayan fi Idal al-Qur'an bil Qur'an na Shanqiti, shi ma zai taimaka maka. Akwai tafsir al-Qur'an al-Karim na Usaimin, shi ma zai taimaka masa. Akwai tafsirin Qurtubi ma sai ka yi taka tsantsan da shi, domin akwai abubuwa da yawa a cikin gaske, akwai wasu matsaloli a cikin su. Ina fata an fahimta da kyau. Wannan shine ya shafar da za mu akan fara karatun insha Allah.
Za mu shiga tafsiri idan lokaci bai kware ba, san lokaci ba. To insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu, za mu shiga ko farko ne ko aya ɗaya mu samu ne ko aya biyu insha Allah yanzu kan mu yi nisa cikin kan mu ga abin da lokaci zai yi. Allah ma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lamarin auziya akwai maganganun malamai da saɓani akan auziya. Shin a'udhu billahi minash shaitanir rajim za a faɗe ta ne a haka? Ko za a ce a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi? Wanne za a faɗa? To malamai sun yi maganganu da yawa akan wannan. Imam Shafi'i a cikin littafinsa Hirzul Amani wa Wajhut Tahani, wanda aka kusa da Shaɗibiyya, ya kawo baiti ga cewa idza aratta dahara taqa fasta jihad min shaytan. Yake cewa idan kai nufin karanta Qur'ani a wani lokaci, to kai a'uziya domin neman tsari daga ainihin shaytan. Alama atafin najm yusran wa in tazid li rabbika tanziha falastu mujahala. Amma idan ka kamar yadda zuwa a suratul Nahl, kamar yadda zuwa cikin suratul ne Nahl, haka zaka yi auziya. Amma idan ka ƙara akan haka, ba ka cikin waɗanda za a jingina wa jahilci. Ma'ana ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko ka ce a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim, ko ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. To wasu malaman suna ganin haramun ne ka ƙara akan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, haramun ne ƙara, sai ka tsaya iya haka, ba za ka ƙara ko ɗaya ba akan haka. A rawaito hadisi daga wajen wasu makaranta da kuma wasu malaman hadisi da suke ganin cewa hadisi yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙara ba akan lafazin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina fata an fahimta da kyau. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya karanta Qur'ani a gaban manzon Allah, da ya karanta Qur'ani sai ya ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Sai manzon Allah ya ce da shi, ya bin in ba'am, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To wannan hadisin bai da asali, bai da asali. Hadisi na biyu kuma cewa yake hadisin Nafi ne da Ibn Jubair da gidan mutane yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Haka hadisin yazo, ma'ana manzo Allah baya ƙara ka a'udhu billahi. To wannan hadisin da ifin ne jiddan. Shi fa kuma hadisin bai da asali, bai da asali, babu shi a cikin tafan hadisai. Shi kuma wannan nabi ya ce manzon Allah na hadisin Nafi da shi manzon Allah yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, hadisin ma ga da bai da asali. To akwai hadisai kuma da suka zo wa'anda su kuma sun inganta. Shi ne hadisin da Abu Dawud ya fitar da Tirmidhi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-layl yaqulu Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma inni a'udhu billahi, inni a'udhu billahi as-sami'ul alim min ash-shaytanir rajim min hamzi wa nafthihi wa nafsi. Wannan hadisin ya inganta. To tunda wannan hadisin ya inganta, manzon Allah ya ƙara, haka ne ta ƙara kenan. Ina fata mun da kyau. Kenan yanzu duk wanda zai a'udhiya ya halatta ya ce ne a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko ya ce a'udhu billahi as-sami'ul alim minash shaitanir rajim, ko ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Kowanne kai yayi daidai, domin wancan hadisan guda ba su inganta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ina fata an fahimta da kyau. Na'am, sai mu ɗauki kalmar a'udhu. A'udhu daga a'udhu ne, ada ya'udhu audan. In salama su ce at-ta'awiz, in ka ce at-ta'awiz laya, at-tamima kenan. Ina fata mun tafi at-ta'awiz kamar laya haka gaskiya amfani da ita. Akwai at-tamima, akwai at-tamima ta ma laya ko? To dan haka kalmar a'udhiyya, ista'aza, neman tsari daga Allah ne, abin da aka kan Alqur'ani mai girma. Ina fata an fahimta da kyau.
Ista'aza neman tsari a cikin abin da wani ba wanda zai iya sai Ubangiji. Misali, akwai neman tsari a cikin abin ɗan adam zai iya, wannan ba laifi ba ne ba. Ka ce ka nemi tsari, ka je wajen yan sanda masala, ce da Allah ka zo ka shiga ka kanka, don Allah tsari ka daga sharrin mutanen nan za su kashe ka, iya baka siyasa. An yan sanda sun iya tsare ka ko? To abin ɗan adam zai iya, wannan ba a ce masa kuskure ne, haramun ne. Amma abin da ɗan adam ba zai iya ba sai Allah, to wannan ka jingina ka nemi mutum ya maka, to ka yi shirka. Kamar neman tsari daga shaitan, ba wani sai kare ka sai Allah. Ina fata fahimta da kyau, an gane ku. Sannan a'udhu billahi, lokacin a'udhu billahi, Allah, Allah, kalmar Allahu asalta daga ilahu ne, kalmar Allahu ne, sai aka goge hamza farko, sai aka idgamin lamun, aka shigar da lamun cikin lamun, sai kasance ya zama lamun ƙwaya ɗaya, ya ka cewa Allahu. Ina fata fahimta da kyau. Shekul Islam bin Taymiyya yana shi ilahu shine me? Al-ma'alu, al-ma'alu shine a kashi al-ma'alu, nace al-ma'alu shine kaman wanda ne ya cancanta a bauta masa. An gane ko wani cancanta a bauta masa. Ina fata fahimta da kyau. Na ce misali, na ce ta'allahu rajul, to ya bauta masa kenan, ya bauta masa. Ina fata fahimta da kyau. Da haka kalmar Allahu, kalmar Allahu kalma ce mai girma a cikin sunan Allah, wadda ce mai shiga babu sama da ita. Da haka ne shi sa Ubangiji ya danganta ne masa da babban sunansa na farko shine Allahu. Kalmar shaitan kuma, in ka ɗauki kalmar shaitan shine Iblis. Shaitan, in an ce shaitan a yaren Larabci zai iya ɗaukar ma'anoni daban-daban. Domin an ce shaitan ya kan ɗaukar ma'anar har abin da ba shaitan ba. Ibn Jarir Dabari yana cewa a lokacin aka ce shaitan shine duk wani kangararre, duk wani kangararre mai girman kai wanda ya kangare a cikin mutum ko aljan, ana ce da shi shaitan. Shaitan. Ina ba ta fahimta da kyau. Ko mutum ne ya kangare gaban Allah sunan shaitan. Ina ba wai sai shaitan wancan shaitan ba. Ya ke shaitan ba ɗaya ba ne ba. Shaitan da ƴaƴansa da shaitanu ne. Ina ba ta fahimta da kyau. Amma me an ce shaitan sai ka fara kawo wancan babban ko? To shaitan an ce shaitan kowa ya shiga ciki, duk wani kangararre ko mutum ko aljan, har dabba, har dabba kangararriya wadda ta bar ɗabi'ar dabbobi, sai ka take wata ɗabi'a ta daban, to ita ma shaitan ce. Har dabba, duk wani kangararre a cikin mutum ko aljan, duk wani abin tafiya ban ƙasa, in dai kangare bar ɗabi'a to ya ce wannan yana zama shi wannan shaitani ne. Ina fata fahimta ke kuma tabbata hadisi. Ina fata fahimta da kyau. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cikin hadisi akan hadisin da yake cewa mutum uku suna yanke sallar mumuni. Mutum yana sallah, mace idan ka sallah mace balaga ta wuce sallah ta lalace. Mutum na biyu jaki, idan jaki ya zo kan sallah ya gifta ba sutura, sallah ta lalace sai an sake wata. Sai abu na uku shine kare, bakin kare. Idan kana sallah bakin kare ya gifta sallah ta lalace. To sai ta manzon Allah shi kuma bakin kare bai shi ai bakin kare shedan ne. Kaga annan manzon Allah ya dabba ne shedan ne. Ke ce ne jan kare da farin kare da roɗe roɗe, sai ce ne bakin kare. Har kenan ne a cikin kare ma akwai ne shedan. Ina ba ta fahimta da kyau. Da haka shedan ke ɗaukar ma'anar kowa da kowa wanda ya kangare, ba sai ya shedan ba wanda kusa ne wancan babban shedan. Da haka shedan shine wani kangararre wanda baya bin Allah. Ina ba ta fahimta da kyau. Shedan, shedanu duk sunan su shedanu, amma babban shedan kwa ɗaya waye shi? Shine mai Iblis. Iblis ana ce da shi kuma Azazilu, al-Azazil, Azazil. Sannan wannan bayanin in ka koma cikin littafin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an a mujalladi na 2 za kawo shaidan ya magana a kansa. To sai ya kawo sunayensa, irin kawo ruwaya, ya kawo ruwaya da Ibn Jubair da Abdullahi dan Abbas. Ya ce shi Iblis sunansa ne, sunan shi na ce Iblis, an ce al-Azazil. Ina fata an fahimta da kyau. Sannan kuma suka ce sannan a cikin sunansa akwai al-Haris, Haris sa musallasa, ba da sinin ba da sadin ba, Haris da sa musallasa, Haris yana cikin sunansa. Suka yi magana akan cewa to me yasa kike ce da shi Iblis? Suka ce saboda me? Saboda Allah ya nisanta daga rahamarsa ne. An gane ko? Yayi watsi da cikin rahamarsa.
Saki da shi ne Iblis, amma yana da suna da yawa. Akwai fatratu, alfatratu, shi ma sunan shaidan ne, shaidan sunan shaidan ne shi ma. Don haka wannan shi ne shaidan. An faɗi wannan shi ya gami duk suna ɗaukar ma'anar sunan shaidan. A ce da kuma rasa ɗagut, na ce rasa ɗagut, amma rasa ɗagut ba ta cikin al'itikan fi Qur'an. Akwai rasa ɗagut, an ce rasa ɗagut shi ma nufin mai shaidan. Ina ba ta fahimta da kyau. Shi shaidan yana da shaidanu suna da wasu ɗabi'u, suna a cikin mutane da shaidanu suke galaba a kansu, wanda suke sun kangararrun. Amma sai kana da wasu abubuwa, su ɗabi'un guda 10, wani kana da wannan ɗabi'un, to gaskiya shaidan zai iya nasara a kanka. Wani ɗabi'un da su ne suke amfani su ga cikin jikin mutum. Ina ba ta fahimta da kyau. Daga cikin ɗabi'un da Allah yake cewa, Allah ya faɗa cikin ƙwarai yake cewa: wal hal nabiyukum bi asna a'mal, ana ba mu aya.
قل هل أنبئكم بالأكثرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Allah yake cewa ba zan ba ku labarin waɗanda suke masu asara a cikin aikinsu a duniya ba, waɗanda suke aika sun yi aika amma aikin zama shirme banza ne, aikin Allah bai kara ba. Sai shi su ne waɗanda aikinsu ya lalace tun a duniya, su suna tsammanin aikin ƙwarai suka yi amma ɓarna suka yi. To wannan shine ne aljahalu kenan, jahilci. Shaidan ya san jahili, yana son zaka zama makarantar islamiyya ko boko, baka zuwa, baka neman zuwa majalisar ilimi. To shi jahilci, lokacin da kake gina abu akan jahilci, za ka fi tsammanin abu daidai kake ta yi, amma mai jahilci kake ta yi. To shi yana son irin wannan, yana son jahili. Sannan kuma shi yana son mutum mai fushi, mai fushi. In dai kana saurin hawa akan fushi, ka da kuma mataki akan fushi, to kai ma to shi ne sai nasara akan ka. Domin fushi ba da ma'ana yin mutum yin fushi. Fushi ɗabi'a ce ɗan adam. Wanda ta manzo Allah ce, ya manzo Allah, kai man nasiha. Sai manzo Allah ce da shi, kar kai fushi. Yanzu ya ce mutum ba zai fushi ba, zai yi? Mutum ba zai yi, dole mutum sai ya yi fushi a rayuwa. Sai dai to fushi ɗabi'a ce da Allah ya haɗa adam da ita. Amma kuma me abin da Allah ke hana shi a cikin hadisi, kar kai fushi, a kar ka ɗauki action, ka ɗauki mataki a lokacin fushi, bari sai ka huce. Ina fata an fahimta da kyau. Isa Allah ya ce laysa shadidu bisur'a, ba jarumi ba ne ba wanda yake yawan kayar da mutane a fagen kokawa. Daga an zo kokawa, shi jarumi ne, zai ɗauka da buga da ƙasa. Shi inna mashadidan lazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Jarumi shine iya mallakar zuciyarsa lokacin da yake cikin fushi. Ina ba ta fahimta da kyau. Da haka fushi yana cikin mai hanyar da shi ne ke ga cikin ɗan adam, ya yi ma tasiri, ya sa ka bar hanya. Ina fata an fahimta da kyau. Abu na uku, ko kuma za mu iya cewa abu na uku kenan ko, akwai sani cewa mun ɗauki mana kan fushi. Fushi kala biyu ne. Akwai fushi akan abin da aka ma a karan kanka, a ɓata ma rai, ka haɗiye ka cinye. To shi wannan fushin wanda Allah yake magana, shi ne ake magana akan sa yanzu, ake so kai ka janye, ka karɓi mataki a kai. Amma fushi akan abin da shafi janibin Ubangiji, ba a haƙuri a kansa. Ana taɓa Allah, a mutu da kai kawai. Ina ba ta fahimta da kyau. An ce manzon Allah, a mutu da kai, nan ba a haƙuri akan ja isa manzon sallallahu alaihi wasallam duk abin da kai akan janibin abin da shafi sai ya haƙuri. Isa Anas, sai Anas suke cewa na shekara 9 ko 10 gidan manzon Allah, bai ce dan me kai kaza ba, dan me yasa ka kaza, so da hakurin manzon Allah. Duk abin da aka mai kan yi haƙuri ya daure, ba zai magana ba. Amma daga an ta janibin Ubangiji fa, yanzu manzon Allah sai ya fushi. Ku ɗauki kissar, ku ɗauki kissoshi da yawa ga sun a cikin hadisai. Ku ɗauki kissar waccan matar da take ta yi sata akan me ta take aran kaya ta hana. Aka zo za a mata haddi, suke neman agajin manzo Allah akan cakar ayi haddi. Manzo Allah ransa ya ɓaci, shin kuna neman agaji akan haddin Ubangiji? Manzo Allah ransa ya ɓaci. Manzo Allah kan yi fushi har lokacin da aka ce manzon Allah ya biya adalci akan rabin ganiya ba, me ya faru? Manzo Allah ya da fuskar ta canza kamar garura, idan sai canza jazur a lokacin. Sun ne an taɓa janibin Ubangiji, an taɓa janibin Ubangiji. Amma kan janibin sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi haƙuri ya jure. Ina fata an fahimta da kyau, ina fata an fahimta da kyau. To duk wanda yake da yawan sauran ɗaukar action akan fushi, to shi da zai nasara a kansa.
Isa kwasa da kasa wannan bawan Allah da ya gina gida. Akwai wani bawan Allah da ya gina gida, ya yi katon gida, ya sa fulawoyi da shukoki masu kyau a gidansa. Ya sa fulawa a gidansa, tuna da wani yaro ƙarami maraci. Yaron sai ya je gidan, sabon gidan, ya tsitsike tsitsike wannan fulawoyin. Uban da ya zo ya ga an tsinke fulawoyin, sai ransa ya ɓaci. Kawai sai ya kama yaron, ya ɗauke mai dukan, ya ɗaɗɗaure hannunsa, ɗaura kafarsa, ya je ɗaki ya kulle sa. Bayan an daɗe ya kai yamma, sai uban ya je ɗauko yaron. Aka zo bayan ya wuce kenan, shi uban da ya zo ya kwance yaron, hannun ya karbuwa da juna. Saboda me? Saboda jini ya taru, kawai ma ta karbuwa da juna. Na ba ta fahimta. Da aka yi yaron asibiti, sai likita ke cewa uban, wannan yaron dole sai an yanke hannayen duka biyun hannayensa. Haka uban yana kallo ya sa hannu aka yanke hannun yaron na dama da na hagu. Bayan yanke hannayen, to saboda damuwar da uban yake ciki, aka hana uban ya je ma ya dinga duban su bai lafiya. Ɗan ya warke, sai uban ya je ya ga ɗan nasa. Bayan uban ya je ganin ɗan, yana zuwa sai ya tarar da ɗan a zaune ya warke. Sai yaro ya ce a uban, "Baba, dan Allah dan annaba ka yi haƙuri, ba zan sake yanke ma bala ba, dan Allah ka damar da hannaye na." Me ya kawo wannan? Ɗaukan mataki lokacin fushi. Yana da kyau a mutum ya tsaya ya yi haƙuri, ya kawo da kai. In zai ɗauki mataki, ya bari sai ya wuce. Insha Allah lokaci ya yi, ban fara da wuri ba. Dama yau mukaddima ce, ba karatu zan yi ba, kuma mai mukaddima, kuma har ma mun shiga lokacin, mun haura lokaci, kare karatun minti 45. Insha Allah gobe mun da za mu ɗora tafsirin nan akan ita uziyan nan. Insha Allah mun ga wata za mu shiga bismillah insha Allah. Abin da Allah ya ba mu lada, abin da kuskure kuma Allah gafarta mana. Sannan kuma za mu amsa tambayoyi, duk mai tambaya zai iya rubutawa. In ya rubuta ka, insha Allah za mu amsa, ko a nan ko a waje. Ina fata an fahimta da kyau insha Allah. Alhamdulillah. Allah mu da kai ka sata. Amma ina so za mu ba wasu minti 2 za su yi magana. Malam wanda ba ka shafa ka shiga kasuwar tukunna. Akwai wani, muna da baki za su yi magana. Muna da baki za su yi magana. A nan muna tare da iyayenmu da kuma abokan karatu da kuma ɗalibai. Ina so zan ba wasu minti 2 zuwa 3.